من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na littafin Maulan Mushe Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu mai suna Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh Islam Maulana Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, wanda yau 13 ga wata za mu ci gaba da wannan karatu. 13 ga watan shida ko 13 ga watan shida 2020 za mu ci gaba da wannan karatu. A yanzu haka muna cikin hutuba ta farko, yadda Shehu ya kawo abubuwa da dama a ƙarƙashinta. A wancan karan mun tsaya a abu na biyar. Yau cikin yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, insha Allah za mu tashi a abu na shida bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Mu ga mai Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake yi wa almajiransa, almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wasiya da shi, sannan kuma yake yi wa dukkan musulman duniya gaba ɗaya wasiya da shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da abin da yake cikin wannan littafi. Allah kuma ya saka wa Maulan Musho Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu da alkhairi. Abu na shida, sadisan, Shehu Ibrahim ya ce abu na shida, al'amalu wal kasabu lil ma'ash. Shehu Ibrahim ya ce yana da kyau ga dukkan musulmi, ga muridi na ɗariƙa Shehu Tijjani, muridin faida Shehu Ibrahim, in dai kai ɗan faira ne, in ji Maulan Shehu Ibrahim ya ce al'amalu wal kasabu lil ma'ash, aiki da tsuwurwuri, neman wani abu, kar ka zauna haka, lil ma'ash, da neman rayuwa. Mutum dole ne ya tashi ya nemi abin da zai ci, abin da zai sha, abin da zai yi sutura da shi, ya kula da lafiyansa da lafiyan iyalansa, lil ma'ash, domin ka rayu. Domin ba zai yi ka zauna haka kawai ka dinga kallon cewa sama za ta yi maka ruwan kuɗi ko da sauransu ba. Shi Ibrahim ya ce dole ka tashi ka yi tsuwurwurci abin da za ka rufa wa kanka asiri da shi. Wala budda min alkaddi. Shi Ibrahim ya ce dole mutum ya dinga ƙoƙari don neman kansa, domin me? Fa inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi, domin mafi daɗi, mafi tsarkin abin da mutum zai ci shine min kasabihi, abin da ya nema da guminsa, in ji Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna Allah la yaqbalu illa tayyiban. Mutane kuma su sani a wajen neman fato, ka sani ba komai aka ce ka je nemowa ba. Inna Allah la yaqbalu illa tayyiban, Allah baya karɓan duk wani abin da mutum zai yi in abin nan ba tsarkakakke ba ne. Wa yurwa, ana rawaitowa ko an rawaito, an Sayyidina Umar radiyallahu anhu, daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa la yajlis ahadukum wa yaqulu yarzaqani Allah. Kar wani ɗayan ku ya zauna bai je ko ina bai dinga cewa ni fa Allah ne zai azurta ni. Wa qad alimtum, to ai kun sani, anna sama'a la tumtiru zahaban wala warqa, sama ba ta ruwan zinare, ba ta ruwan kuɗi. To dan me zaka zauna ka ce sai Allah ya azurta ka? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin waɗannan abun. Manzo Allah yana cewa law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Manzo Allah ya ce da za ku yi tawakkali da Allah, cikakken tawakkali wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to da Allah ya azurta ku irin yadda yake azurta tsuntsaye. Zaka ga tsuntsaye da sassafe sun fita cikin su babu komai, amma kuma sun dawo da maraice cikin su a ciki. To kaga ka lura, waɗannan tsuntsaye ne, dabbobi ne, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar su sun zauna haka kawai saboda dabbobi ne ana ganin ba su da hankali abinci ya dinga sauka musu daga sama ba. Allah bai yi haka ba, sai ya ce a'a. Annabi ya ce taruhu bitanan, za taruhu khimasan, za ta fita wato da safe cikin ta babu komai, wa taruhu bitanan, sai kuma ta dawo cikin ta a ƙoshe, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta fita khimasan wa taruhu bitanan, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan mutum bai da uzuri na ya zauna kawai, ya zauna shi kawai bai da wani abu, sai dai ya zauna sai an kawo an bashi, sai an yi kaza an bashi, kuma ya tara iyalai da sauransu. Wannan abin haramun ne, kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Da haka Shehu Ibrahim ya ce wannan abin in dai kai muridin Shehu Tijjani, in dai kai hakikan dan faira ne, to kuskure ne. Kullum kawai ya zama da mutanen mu shikenan sai dai a sa katon babban riga, a riƙe babban carbi.
A je gidan honorable wane, honorable wane, duk 'yan siyasa da masu ɗan hali, ana ta kaza, ana ɗan roƙon su. Wannan zubar da mutunci ne, zubar da kima ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan abin. Da haka Maulana Shehu Ibrahim yake mana wasiya da wasicin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lallai wannan abin ya kamata mu yi shi. Sannan Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya tarar da wasu mutane suna zaune a masallaci, sai ya gansu duk suna zaune suna ta addu'a, Allah ba mu kuɗi, Allah ka ba mu kaza, Allah ka ba mu kaza, suna ta addu'a. Sayyidina Umaru sai ya ce, mana antum, ko kuma fa daga ina ku, su waye ku? Sai suka ce, nahnul mutawakkiluna, ai mu ne masu tawakkali, ba mu fita nema ba, ba mu da abin da za mu tsorita, mun zauna kawai. Sai na Umar ya ce, kazabtum, ƙarya kuke yi, ku maƙaryata ne. An almutawakkilu man alqa habbatan fil ardi wa tawakkala ala Allah. Sayyidina Umar ya ce mutawakkil, wanda ya tawakkali shine wanda ya je ya buɗe ƙasa, ya zuba shinkafarsa ko yar dawarsa ko geransa, ya rufe ta a ƙasa, sannan kuma ya yi tawakkali, ya ce Allah zai tsiro mishi da shi. Ma'ana dai yana nuna musu mai tawakkali shine wanda yi nema. Dole mutum ya tashi ya tsurwurci abin da zai ci, ya rufa wa kansa asiri domin ya hutar da kansa daga attakaffuf anin nasi. To haka Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo Allah kuma ya ce, inna Allah yuhibbul mu'mina al-muhtarif, yuhibbul mu'mina al-muhtarif. Allah yana son mumini al-muhtarif, mai neman na kansa, mai yin sana'a dan ya wato rufa wa kansa asiri, in ji Maulan Musho Ibrahim. Sannan ya ce wa yakrahul abda al-battal. Allah kuma ya ƙi jinin bawa ɗan zaman banza, sai Allah ya kawo. Allah baya son wannan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mutanen Shehu Ibrahim ya kamata mu fahimta, lokaci ya shige da mutum zai tsaya yana zuwa yana ta roƙo da sauransu. In dai kai muridin Shehu Ibrahim ne, to lallai lallai ka tashi ka nemi na kanka domin ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyalanka asiri, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-mu'minul qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, wa fi kilayhima khairun, aw kama qala mimma hadha ma'anahu. Mumini wanda yake mai ƙoƙari, mai himma, manzo Allah ya ce yafi muminin da yake kasalalle rago, tare da cewa dukkan su tunda muminai ne suna da alkhairi, amma dai Allah ya fi son wanda yake yin abubuwa nashi na kansa. To da haka yan uwa dole a kula da wannan. Shehu Ibrahim ya ce fala budda min ta'ati, dole ne a samu da'a, biyayya, wal ibadati, a samu yawan ibada. Dan me? In ji Shehu Ibrahim ya ce li ajalil akhirah, saboda lahirarka, wal amal duniya, kuma mutane su dinga aiki don duniyar su su gyara ta. Bayan kayi da'a, kayi ibada li ajalil akhirah, sannan wal amal duniya, a dinga yin aiki saboda rayuwar duniya, kar ka zauna haka. Qalu, sun ce, wai masu faɗan magana sun ce, i'mal li duniyaka, ka yi aiki don neman duniyanka, ka gyara duniyanka, ka annaka Khalid, kaman za ka dawwama a cikin duniyan, fiha, a cikin duniyan, wa amal li akhiratika, sannan kuma ka dinga aiki don neman gyara lahiranka, ka annaka tamutu gadan, kaman cewan za ka mutu gobe. To wannan sirri ne babba wanda ya kamata kowane mumini ya sa a zuciyarsa. Wannan shine hikimar addu'ar mu ta koyaushe, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ubangiji, muna buƙatar me ka ba mu mai kyau a nan duniya, a lahira ma Allah ka ba mu mai kyau, sannan ka tsare mu daga azabar wuta. Amin ya rabbi. To da haka mumini dukkan yanda yake zai yi aiki ne wato wa duniyarsa kaman yana nan a kaman zai dawwama a cikin duniyar nan, sannan ya yi aiki wa lahirarsa kaman zai mutu gobe, in ji Maulan Musho Ibrahim ya kawo. Sannan ya ce wal kasabu, shi nema, bil hirasati liman yaqdiru alaiha, mutum ya dinga nema bil hirasa, ta hanyar noma, alhirasa liman yaqdiru alaiha, ga wanda zai iya noma. Wannan zamani da muke ciki, kamar mu a Najeriya, yanda shugaban mu Buhari ya ta ƙoƙarin a koma gona, a koma gona, to duk wanda yake da hali da zai iya yin noma, to wajibi ne ya koma gona ya yi noman nan, ya noma abin da zai ci, abin da zai sayar, sannan abin da zai taimaki al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Domin noman nan abu ne wanda za ka yi shi da aikin hannunka. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aiki da mutum zai yi wanda zai amfani kansa da shi, wanda zai ci wannan abin, mafi alkhairi fiye da aikin da ya yi da hannunsa. Duk aikin da aka yi da hannu In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce wannan aikin ya fi alkhairi, domin Annabi Dawud ya kasance yana cin halal ɗinsa daga abin da hannunsa ya tsorurta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Shehu Ibrahim yake cewa al kasbu bil hirasa, in za a yi neman arzikin ana ba da shawara a yi ta hanyar noma, liman ya qaduru alaiha, amma ga wanda yake da iko. Hanya ta biyu, wat tijara, sannan kuma hanyar kasuwanci, liman yuhsinul qiyama biha, ga wanda ya iya kasuwancin, zai iya yin kasuwanci, to lallai ka yi kasuwanci. Wasa'iril hiraf, kai da sauran ma sana'o'i, ba wai noma ba kawai, ba kasuwanci ba, wasa'iril hiraf, da sauran hiraf. Almuhim dai kar ka zauna haka, kar ka zauna haka ka zamanto a ta takaffaf kullum kawai mutum hungu a bani, a bani, a bani. Wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa ce irin wannan mutanen za su tashi ranar tashin kiyama ba su da naman fiska. Allah ya tsare mu. Yace fal hayatu, domin ita rayuwa, in ji Maulana Shobran radiyallahu ta'ala anhu, ya ce ibaratun anil amal, rayuwa gaba ɗayanta ana ma maganan aiki ne kawai. Faman lam ya'mal fa ka'annahu mayyit, duk wanda bai da wani abin da zai yi, bai da aikin yi, to fa ka'annahu mayyit, wannan ya zama to matacce, in ji Shobran radiyallahu ta'ala anhu. Domin me? Al ibara al hayatu ibaratun anil amal, rayuwa an yi mata tabiri ne, an abbara ta kawai cewa aiki ne. Sai sa ko lahiran ma da Allah ya kawo yake so ka nema, to sai ya sanya maka kuma ad-dunya matiyatul akhirah, ta hanyar duniya ce dai ita ce a ba hawarka da zaka nemi lahira da shi. To haka kuma a cikin duniyan ba ka zauna haka kawai ba, dole ka yi ƙoƙarin yin aiki, domin wanda baya aikin, ji Shobran ya ce, fa ka annahu mayyit, kamar mataccen mutum ne. Ya ce wa bi sidqin niyyati yasiru amalud dunya lil akhirah, ko yasiru amalud dunya lil akhirah, da hanya ne, wato da kyakkyawan niyya ne mutum zai mai da aikinsa na duniya domin neman lahira da shi. Domin me? Fal a'malu bin niyyati, ayyuka da niyya ake yin su. Innamal a'malu bin niyyati, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sai Shehu ya ce Allah yana faɗa a cikin Alqur'ani, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, a wato ladanku na aikinku da kuka yi za a saka muku, a cika muku ne shi ranar tashin kiyama. To wannan ita ce ƙarshen huɗuba, ita ce ƙarshen namba ta shida a cikin huɗuba ta ɗaya. To sai wani muhimmin nukuɗa wanda Shehu zai yi magana a kansa, shi ma wannan ma tana da muhimmanci ƙwarai. Sai muhimmin gaske shine nukuɗa ta bakwai. Nukuɗa ta bakwai, Shehu yana kiran, in dai kai muridin Shehu Tijjani ne, ka ji nan da kyau. In kai muridin Shehu Ibrahim Yas ne radiyallahu ta'ala anhu, ka ji nan da kyau. Ga Shehu yana maka waɗansu maganganu na wayewa wanda zai wayar da kan al'umman manzo Allah, ya wayar da kai, khususan kai almajirin Shehu Ibrahim. Ya ce as-siyasa, as-siyasa, aha, as-siyasa, as-siyasa. Siyasa tana da muhimmanci a gurinmu illa iyaka. Mu ba ma ɗaukan siyasan mu mu fifita ta akan addini, saɓanin yadda wasu suke ce siyasa ta fi sallah a gurinsu. Siyasar ma ta fi musu sallah, ta fi da kaka tambayi ka ce mutum ne yana da mata, an tambayi Abubakar Mamudu Gumi, aka ce mutum ne yana da mata amma baya barin ta fita ta je ta jefa ƙuri'a, ya ce kaji kahirin banza, ya ce kaji kafirin. To mu wannan ba mu yadda da wannan aƙidar ba. Siyasa tana da muhimmanci a gurinmu, amma ba ta fi addinin mu ba. Addinin shine komai namu, ya fi mana siyasa. To shi Ibrahim yana faɗa siyasa tana da muhimmanci, mutane su shiga siyasa, domin ka lura da Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, zaka ga irin wayewarsa da siyasarsa a duniya. Babu wani shugaba a zamanin Shehu Ibrahim a duniya wanda bai san da zaman Shehu Ibrahim ba. Musulmi ne shi, kafiri ne shi, kowane irin shugaba ne, sai ka samu ya san Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da haka zaka duba duk yadda ka juya a duniya a yau, kafin ka samu wani malami wanda yake da tasiri a cikin kowace irin al'umma irin Shehu Ibrahim, sai ka jinjina. In ka to Afirka, zaka gan shi yayi baki baki, ka ɗauka dama Afirkan ka ba ɗaya kaman ka ce a hannunsa take. In ka tafi cikin Larabawa, haka zaka ga Shehu Ibrahim Tsindim. In ka tafi cikin Turawa haka zaka gan shi, in ka je India haka zaka gan shi, in ka je China haka zaka ga Shehu Ibrahim, in ka tafi Asia, Rasha, ko ina in ka je ka ga almajiran Shehu Ibrahim, sai ka ɗauka almajiran Shehu Ibrahim na wancan gurin sun fi yawa akan almajiran Shehu Ibrahim na ko ina. Sannan kuma a cikin almajiran Shehu Ibrahim zaka ga ga ministoci, ga shugabannin ƙasa, ga gwamnoni, ga babu irin mutanen da babu a cikin almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Saboda me? Ya wayar da kan almajiransa. To yanzu yadda ake samun wasu daga cikin mutanenmu suna yin baya-baya da hidima na siyasa da hidiman boko, wannan kuskure ne. Dole in kai almajirin Shehu Ibrahim ne, ka tafi a irin minwalin wayewa da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu yayi. Dan haka zaka duba a yau a nahiyar Afirka, mai magana akan yankin mu kawai, in kai haka duk malamin da zaka ɗauko shi, in ka ɗaga shi kaga ya kai a nuna shi da yatsa, zaka gan shi almajirin Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Sannan a ƙarƙashin sa zaka samu professors, doctors, waye, masu kuɗi, 'yan siyasa, gwamnoni, ministoci, duka gasu nan dukkansu a cikin rumfan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da haka Shehu Ibrahim ya muhimmanta mana wannan. Hatta a cikin faɗinsa da za ku ga jama'a yana yi, Maulan Shehu Ibrahim yana faɗa ƙasashen duniya da ya je, ya yi amfani da 'yan siyasa ta hanyar dan ya yaɗa addinin Musulunci. Yana faɗa a cikin abiyat nasa, yana cewa: "Fagadartu autani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala." Shi Ibrahim ya ce na bar gidana, na bar iyalaina, na bar dangina gaba ɗaya, ina keta dazuka, in shiga nan garin in fita nan, in shiga nan in fita. Bi khawlaka tsauran aw biyofin wa marratan bi bariza daril fasiqina kusala. Wata rana sai ka ji ni a Kaulaka, wata rana ka ji ni a Yofin, wata rana ka ji ni a Faransa daril fasiqina kusala. Bi Beljika, wata rana ka ji ni a Belgium yawman tajawulan, wata rana kuma ka ji ni tafiye-tafiye na ya ɗauke ni bi Qahiratin, na nufi birnin Alƙahira, abgi hunaka jamala, zan je in sadu da Jamalu Abdul Nasir, shugaban ƙasan Misra a gurin. Tare da cewan Jamalu a nan wani hikima da Shehu Ibrahim ya kawo, wajen Jamalun ya je, amma shi kuma yana nufin Jamalu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce li Abdul Malik al-Qarmi, sirikinsa kenan, baban sai da Balkisu Okene. Li Abdul Malik al-Qarmi qad ji'tu mawhinan wa malan dunan abgi fa ha khayala. Wannan mawhinan din na faɗe ta da ƙarfi saboda akwai mutanen da muke ta rikici, shugaban yan kogo muna ta jayayya da shi. Shi ya ce Shehu Ibrahim ya ce mu hannu, mu kuma mawhinan muka gani. Ya ce mu hannu babu ita a Larabci, akwai ta malam dan kogo. Eh, shugaban dan kogo Abdun Jabbarun, akwai ta lallai ƙwarai da gaske. To shi Ibrahim ga abin da yake faɗa, ya je wajen Abdul Malik al-Qarmi cikin dare, wa malan dunan, gani a London, abghi fa haka yala. Bi Bairuta, sai ka ji ni a Beirut, ƙasar Larabawa kenan. An hussina, wata rana na yi China, bi sharqi khadiman rasula ilahi arshi wa huwa ta'ala. Zaka ji ni na tafiye tafiyen nan da nake, ina kasancewa a mazaunin khadimin Annabi, ina yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khidima. Karashi, ƙasar Ghana, an dawo Afirka kenan. Kallaftu ahla mawaddati humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala kad itasamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Yace waɗannan mutane a Karashi, mutanen Karashi, to ko da ke ba Kumasi ba ne, afwan, Karashi, ya ce zaka samu sun yi riko da igiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaransu, manyansu, matansu da sauransu. Shehu Ibrahim ya ce waɗannan mutane duk zaka same su sun abin nan, sun yi riko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bidari ulumiddini adraktu nuzhati, naje dari ulumiddini. Ya ce faqad shayyadat majidan yafuqu maqala bila hura bil hindil qadimi imaratan. Kaga Shehu Ibrahim a India. Masiri ila al maula wa jalla jalala li Honkoka min Bankoka ja'a kadimukum, gana a Hong Kong, gana a Bangkok, mai muku hidima ya Rasulullahi ya zo yi wali lakal asfara wa hawa tsala bi farigi sabrin qad adamu tadaffilan faqiq raja in abdin araka ra'aka ma'ala. Fa fi kulli hayyin qad khabatta bi ni'matin ila kulli hayyin qad bazatta malala. Alautul bikhara zakhirat wa innani alautul qula alautul qura wal mudna bal hajibala. Shubran ya ce na hau jirage, na hau manya manyan tekuna, na shiga birane, na shiga ƙauyuka, na hau kan duwatsu. Duk wannan abin da nake yi, Shubran ya ce arumu ridal bari, ina neman yardan Allah ne, linusrati dinihi, dan in taimaki addinin Ubangiji, wa ubrizu lil jilil jadidi misala, sannan kuma in fitarwa da aljilul jadid, samari wanda suke nan, in fitar musu da sabon samfur yanda ake gina addini.
To kaga Maulan Mushu Ibrahim siyasa a gurinsa tana da muhimmanci, sai yasa a nan yake cewa innal islam ma farraqa baina ad-dini was siyasa, musulunci bai rabe tsakanin wato addini da kuma siyasa ba. Ka ce kai addini za ka riƙe ba za ka yi siyasa ba, a'a, za ka iya shiga siyasa. Ya ce farijalud dini yumkinuhum an yakunu rijalas siyasati, malaman addini su sani za su iya zamantowa malaman siyasa, za su iya zamantowa mutanen siyasa. Ya ce walakin muslima, sai dai shi musulmi, siyasatuhu, amfanin siyasa a gurin musulmi, fi raf'il Islami, domin ya ɗaukaka musulunci ne, ƙaulan, ta hanyar maganganunsa, wa fi'ilan, da hanyar ayyukansa. Wa man a'ana fi siyasatin, duk wanda ya yi taimako a ciki akan wata siyasa, to bayin dina, wannan siyasar da za ta saba da addini, limalin, saboda wani dukiya da zai samu, au jahin, ko saboda wani matsayi da zai samu, faka annama ba a akhirahu bi duniyahu, kamar wannan mutumin ya sayar da lahiransa ne da duniyansa. To kun ga a nan maganar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, dan mu fahimci matsayin siyasa, sabanin mu da wasu da suke cewa siyasa ta fi musu sallah. Shi sai Shehu ya ce duk wanda ya siyasa tubayinu dina, da za ta kishiyanci addini, ba fa ka ce siyasa ta fi sallah ba, a'a, kai siyasar da za ta kishiyanci addini. Ya ce to fa ka annama ba akhiratahu bi duniyahu ko akhirahu bi duniyahu. Dan haka mu a gurin mu siyasa ba ta fi sallah ba, sallah ita ce gaba da komai. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, faman tarakaha faqad kafara, innal ahada alladhi bainana wa bainahum, bambancin mu da kafirai ji manzo Allah, as-salah, sallah, faman tarakaha faqad kafara, duk wanda ya bar sallah ya kafirta. To yaushe kuma zaka zo ka ce siyasa ta fi sallah? Allah yana ce mana wanda ya bar sallah ya kafirta. Ni kuma yanzu zan iya cewa na bar siyasa har abada ba zan yi ba, ban kuma kafirta ba, amma ban isa in ce na bar sallah ba. To ya kamata mutanen mu su fahimci wannan. Walan mu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ci gaba da cewa Allah Allah ibadallah, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah ya ku bayin Allah. Ulil haqqa, wato ku faɗi gaskiya ko ka faɗi gaskiya, walau kana murran, ko da gaskiyan nan za ta yi wa mutum ɗaci, ka gaya masa. Hadha ma'a bara'atil abdi, hadha ma'a bara'atil abdi min kulli hawlin wa quwwa, tare da cewa bawa ya ɗaga hannu ya yi saranda ya ce shi bayi da wani ƙarfi, bayi da wani dabara, ya sallama wa Allah al'amarinsa. Wa taslimu li muradihi, ka sallama wa Allah al'amarinka gaba ɗaya, fi kulli mazharin, a duk wani yanayi da ka tsinci kanka a ciki. War rida bil qada'i, ya zamana kana yarda da hukuncin da Allah ya yanka maka, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Wa min siyasati, to daga cikin siyasan nan, in ji Maulana Shehu Ibrahim, ya ce al muwafaqatu ma arbabid duwali, mutum ya zamana yana samun daidaito ma arbabid duwali, tare da masu mulki, min mulukin nan masu sarauta, wa umara, masu mulki, wa umara'in, da sarakuna, wa ru'asa'il hukuma, da shugabanni a hukuma, amma da sharaɗi, fi kulli ma la yamassu karamatal Islami, a cikin duk abin da ba zai taɓa mutuncin musulunci ba, to ka haɗa kai da wannan shugabannin. Saɓani yadda muke ganin wasu za su zo kan mimbari da malamansu suna zuwa kawai, wane wane shugaba wane, Allah ka tsine wa wane, Allah ka yi wa kaza. Ka ga mutum yana magana da gwamnati kamar yana magana da sa'ansa, saboda kawai waɗansu jama'a da suke gabansa. Da kuma gwamnati za ta yi ram da shi sai ya gane bayi da wayo, gwamnati ba sa'arsa ba ce. To mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya hana mu irin wannan. Da haka za ku dinga ganin malaman mu, alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin falalar da ɗariƙa take da shi, musamman a ƙasar mu Najeriya, ba a fiye samun wato kacibis gaba da gaba da hukuma ba. Duk fitina za ku ga mu ba ma yin gaba da gaba da hukuma. In hukuma ta ce a nan, to za mu yi. In ta ce a ban nan, za mu yi. Yanzu misali, abu ɗaya da ya faru kwana-kwanan nan, zuwan wannan cuta COVID-19, aka fito gwamnati ta ce a bar maulidin Shehu Ibrahim, tare da ganin yadda muke ganin girman maulidin na, haka muka ce mun janye saboda hukuma ta yi, mu ba ma faɗa da hukuma. Shehu Ibrahim shine yake cewa to dole ne mutum ya zamanto yana samun muwafaka, kar ya dinga kilashin, saboda gwamnati tana da ƙarfi, ƙarfin gwamnati ƙarfin Allah ne. Idan ka ce za ka yi faɗa da gwamnati, za ta karya ka gabas ko da kana da gaskiya. Don haka sai ana samun mudarati ta hanyar hikima. Shine Shehu Ibrahim yake cewa almuwafaqatu ma arbabid duwali, a dinga samun haɗin kai tsakaninku da arbabud duwali, ba wai daular ka Najeriya ba, sauran dauloli gaba ɗaya, min mulukin, sarakunan su ya zama kuna da alaka da su, wa umara haka, wa abin nan su ma sarakunan su, wa ru'asa'ul hukuma haka, wa ru'asa'il hukuma, da wato manya-manya ofisoshin gwamnati, ya zama da kuna da alaka da su, amma da sharaɗi, Fi kulli ma la yamassu karamatal Islami, cikin alaƙar ku ta zamanto akan abin da ba zai taɓa kiman musulunci ba, in ji Shugaban radiyallahu ta'ala. Ya ce fa innahu, domin ku sani, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu biyayya ga wani abin halitta cikin sabawa mahalicci Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce wal mudarati sidqun, shi kuma mudarati gaskiya ne. Me ma'anan mudarati? Shugaban ya ce fal mudaratu hiya bazlu ma fil wus'i li salamati dini, shine kai iya ƙoƙarin ka dan ka kuɓutar da addinin ka. Wani abu zai cutar da addini, to ba hawa kan mimbari za ka yi Allah ya tsine, Allah ya yi kaza, Allah, a'a. Shugaban ya ce ba haka ba ne wayo. Akwai hanyar da zaka bi ka gamsar da gwamnati ta cikin hikima, ka kwaci kanka, ka kwaci dukkan mutane, kuma gwamnati ta yi abin da ake so din. Shine ke cewa fal mudarat, ita abin da ake nufi da mudarati, hiya bazlu ma fil wus'i li salamatil islam, mutum ya wato ya iya ƙoƙarin sa gurin ya ga duk abin da zai ceci musulunci. Wal mudahanatu haramun, mudahana kuma haramun ne. Eh, yan mudahana kenan, kamar abin da Izala suke yi, mudahana zaka ga haramun. In ka ba su sun yadda, in baka ba su ba za su hau mimbari su tsitsine maka. Da haka za ku ga sarakuna suna tsoron Izala, gwamnati tana tsoron Izala, ba dan komai ba saboda tsoron sharrun su, saboda tsoron sharrin su. In sun zo an san karnuka ne kawai, kashi suke buƙata, sai a ɗiba sai a watsa musu, gashi yalla shikenan, sai a ba su su tafi. Shikenan sai ka ji sun fito, shugaba wani Ubangiji Allah ya tsumbula shi a aljanna, saboda ya tsumbula su a aljannan duniya. To haza huwa, shine mudahana. Shine shi ya ce wal mudahanatu hiya tarku muradu shar'i li salamati dini, shine mutum ya bar duk abin da shari'a yake so dan addini ya kuɓuta, sai ya watsar da wannan abin ya gina kansa da addini. To wa fil khitam, a ƙarshe a kutuban nan ta farko ya ce atadarrau ila Allah, ina ƙasƙantar da kai zuwa Ubangiji, wa as'aluhu, ina roƙonsa, bilisani iftiqaril muslimina, da harce na buƙatu irin na musulmai, an yudrika ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dubi al'umman annabi, ya riski al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yansural millatal muhammadiyya, Ubangiji ya taimaki addinin Annabi Muhammadu, wa yuwaffiqal jami'a, Allah ya datar da kowa daga cikin al'umman musulmai, lima yuhibbu, ga abin da yake so, wa yarda, da abin da kuma yarda da shi, wa yudawi bimannihi qulubal marda, muna roƙonsa da buwayarsa da ƙudurarsa ya warkar da zukatan marasa lafiya daga cikinmu ta hanyar kyautarsa da rahamarsa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shehu ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa kataba Ibrahim bin Abdullahi Tijani bi madinati Kaulaka harasaha Allah. To alhamdulillah, wannan ita ce kutuba ta ƙarshe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil.